أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 17 ga watan Zulqaida, shekara ta 1442, wanda kuma ya zo da 27 ga watan 6, miladiya ta 2021. Majalisinmu na karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Satuttuka da suka gabata mun ɗauko magana akan Ghazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo ko yaƙin rami ko yaƙin taron dangi da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata mun tattauna akan yadda musulmai bayan sun gama tona ramin da aka sha makance tsakanin garin Madina, ƙwaryar cikin gari, da kuma bayan gari, wadda an yi shi ne a gaban dutsen Sala. Dutsen Sala yana ta ɓangaren garin Madina, da haka sai ya zama gaban dutsen Sala a suka tona wannan ramin. Kenan tsakanin bayan musulmai akwai dutse, sai musulmai, sai rami, sai kafirai. To kafirai sun yi dabara, sun yi dabara su ga sun tsallako sun wa musulmai barna, amma duk dabara da za su yi suka ga ya gagara. To sai suka fara tunanin yaya za su binne ramin don su samu damar shigowa. Su kuma musulmai a lokaci guda suna monitoring ɗinsu, suna kula da duk abin da suke yi. Masu jifa suna jifansu, masu harbi da kibiya suna harbinsu da kibiya, masu harbi da mashi suna harbinsu da mashi. Haka aka yi aka hana sakat. To sun samu wata 'yar dama kaɗan da suka ɗan samu wani waje da suke ganin za su iya tsallakowa, za su tsallakowa su shigo garin Madina, wadda arne Amru bin Abdulwuddin da shi da Ikrima bin Abi Jahal da Dirar bin Khattab da wasunsu suka yi amfani da wannan damar suka tsallako nahiyar cikin garin Madina. To amma a lokaci guda akwai gwaraza irin su Ali bin Abi Talib, ya ga wannan tsarin da suka ɗauko. To Aliyu sai ya zo ya tare su, ya kira mubaraza, kenan fito na fito tsakanin shi da shi babban arna na Amr ibn Abdul. Ba je da nisa ba, Ali bin Abi Talib Allah ya bashi dama ya kashe shi. To wannan yasa sauran kafirai da su Ikrima bin Abi Jahal da su Dirar bin Al-Khattab so ga cewa ba abin da ya rage musu illa kawai su gudu. Wannan yasa suka tarwatse. Daga nan sai musulmai suka sake samun nutsuwa cewa babu wani yanzu arni da ya tsallako. Za mu tashi da malai yake cewa wali ajil ishtighal bi mithl hadhihi al-mukafaha. Malai ce saboda shagaltuwa da aka samu na tunkuɗe dukkan wani abu mai haɗari da zai iya tunkaro wa musulmai ya shigo musu garin Madina. Kaga ana tunanin waye zai tsallako, waye zai shigo, ta ina za su biyo, ta ina za a tare, wace dabara za su yi. Wannan malai ce saboda shagaltuwa da wannan tare abubuwan da za su iya tasowa ashadida, malai ce wadda tarewan yana da matuƙar tsanani. Mutane ne masu yawan gaske, kusan mutum 10,000 suka za su yaƙi mutum kusan 3,000. Fata ba'du salawati an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin. Musulmai sai zama wasu sashin salloli sun ƙwace musu, ba su samu dama sun yi su ba. Har da Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kanshi ma bai samu dama ya yi shi ba. Wannan zai tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Idan abu ya shagaltar da shi, yana iya mantawa da wani abin da yake kan shi na farilla ko na wajibi. Da haka manzo Allah ya shagaltu da gangan. Manzo Allah ya san lokacin sallah yayi, Annabi ba zai ƙi yin sallah ba. Da haka tsananin tashin hankali da matsalolin suka yi yawa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta da sallolin. Shine ma yake cewa innama ana basharun mithlukum an sa kamatan saun fa idza nasitu fadhakkiruni. Manzo Allah a ruwaya ingantacciya yake cewa ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuma kuke yin mantuwa. Da haka idan har kun ga wani abu ya faru da na yi mantuwa, to ku tunatar da ni. Abu ne faru, manzo Allah ya manta bai zaman tahiya ba a sallah mai raka'a huɗu. Wasu suka ce sallan azhar, wasu suka ce la'asar. To da haka da sallah sai Zulyadain ya tashi ce, ya manzo Allah, wai an rage sallan ne ko kuma a'a ka mantawa kai? Yace ko dai bai faru ba, ba rage aka ba, ban manta ba. Sai sahabbai suka ce, a ya manzon Allah, ko shi sahabin ya ce, ya manzon Allah, ɗaya daga cikin su ya faru. Sai ya ce wai abin da Zulyadain yake faɗa daidai ne? Suka ce ƙwarai ya manzon Allah, mun yi sallah ba kamana ta yi tsaki ba. Wata riwaya kamar raka'a biyu ma sallama. Eh, riwaya daga cikin sahihain da Muwatta Malik, raka'a biyu ma ya sallama kawai a sallah mai raka'a huɗu, azhar ko la'asar. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma cikin sallah, ya kabbara, ya raka'a biyu, ya tahiyya, ya sallama, sai ya yi sujada ba da salam. Da ya gama sallar sai yake cewa to ni ma mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar ku, idan har kun ga na yi mantuwa, manzo Allah ya ce ku tunatar da ni. An gane? Amma hadisin da yake cikin Muwatta Malik, an sa a unsali a sunna, ana mantar da ni ko ina mantawa dan wani abu ya zamanto sunna ma al'ummata, wannan hadisin bai inganta ba kwata-kwata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa cikin littafin hadisi Iskar, hakan na cikin At-Tamhid lima fil Muwatta, ya raunana wannan hadisin. Yana daga cikin hadisai wadda ba su inganta ba cikin Muwatta Malik. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shagaltuwa da ayyukan da suka biyo baya cikin wannan yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya manta bai yi salloli ba, sashin salloli bai yi ba. Irin wannan abin yakan samu kowa, shi sa manzo Allah ya ba mu mafita, ya ce man nama anis salati aw nasiha falyusalliha ila idza zakaraha wala kafarata laha illa dhalik. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya manta bai yi sallah ba, ko bacci ya kwashe shi bai yi sallah ba, manzo Allah ya ce abin da zai yi shine a lokacin da ya farka ko lokacin da ya tuna, to ya sallaci wannan sallar, ba da wata kafara kuma sai sallatin ita sallar. Babu wani kafara a kanka, ba wani kafara dan ba laifi kai ba, abu ne fi karfinka na bacci ko mantuwa. Dan adam dama mai mantuwa ne. An gane? Har ma misal Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzu na biyu ƙarshe yake cewa fa inna salati fi hadha alwaqti ada'an la qada'an. Yace sallar da kake yanzu nan sai na tuna kai ashe bai sallar azhar ba fa, to yanzu sai in tashi yi kabbara sai ya azhar dina, mantawa na yi. Ko sallar isha jiya na yi bacci, na saba yi a jam'i, to kawai sai na shafa'a mun tafi maganan aure, da muka dawo 8 tare na tsammanin ai mun yi a jam'i, to sai na kwanta bai sallar isha ba. To yanzu idan ka tuna, to a yanzu zaka yi. Yanzu da zaka yi kuma shine ba wai biyan bashi kake ba, kai a wajenka yanzu ne lokacin sallar. Mun gane? Yanzu kai da kai da wanda yake jiya ko ɗazu a lokacin azahar ko jiya a lokacin isha, matsayin ku ɗaya. Yadda yake ada'an ba biyan bashi ba, kai ma hakan nan kai ta. Bismillah wannan. Da haka wanda ya yi ta a lokacin bai yi ba biyan bashi yayi ba, da haka sallah ya akan lokacin sa. Allah ya sa muna ganewa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru da shi, shi ma irin wannan abin ya same shi sai ya manta. Fa fi sahihaini an Jabir, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, ya ce anna Umar ibn Khattab jaa yawm al-Khandaq. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar dan Khattab ya zo a ranar da ake yaƙin Khandaq. Fa ja'ala yusubbu kufar Quraish, sai bai gushe ba yake zagin kafiran Qurayshawa, yana ta zagin su, yana zagin kafiran Qurayshawa. Idan aka ce asabbu yasubbu, asali balarabe ya ce maka sabba, malaman lugha shine suka ce daga mazaunai ne. Mun gane? Asalin sabba shine mazaunai. Balarabe da idan yana so ya zage ka, ya ƙure zagin ka, sai ya ce maka fuska kamar mazaunai. To ya balarabe ya gama ƙure maka zagi ke ne, cewa fuska kamar mazaunai. To aka asali da ana cewa sabba kina an haɗa fuska da mazaunai. To yau da gobe kawai sai aka mai da kowane irin abu ma zaka faɗa na munana mutum ko na ɓata shi ko kuma na lalata mara suna, sai ka ce masa sabba, ai sababtuhu kenan na ɓata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tsakanin musulmai mu dinga zagin juna, sai a ce sababul muslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Ka zagi musulmi, annabi ya ce fasikanci ne, ya kasa kuma fada da shi, fada da shi kuma manzo Allah ya ce butulcewa ni'imar Allah ne. Allah ya yi ku musulmai ƴan uwan juna, to sai ka butulcewa ni'imar nan ta musulunci sai kake a dan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Umar sai yake zagin kafirai, yake zagin su. Faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, Ma kittu an usalli hatta kadat ash-shamsu an taghru. Ya manzan Allah, ban gushe ba. Saura iris bayan ya aibata Qurayshawan, ya aibata su cewa sun ja mana kaza, sun mana kaza, tir da su. An gane? Tir da su kaza kaza. Sai ce ya manzan Allah, ban gushe ba. An usalli isha, ban gushe ba. Ma kittu an usalli. Ya manzan Allah, ban gushe ba, ban yi sallah ba hatta kadat ash-shamsu an taghru. Sai da saura iris rana ta faɗi. Kenan yana nufin sallar la'asar. Kenan saura iris ya manzan Allah sallar la'asar ta ƙwace mun. Ban samu na yi ta ba har sai rana ta kusa faɗuwa, Allah ya faɗakar da ni, na tuna sai na sallace ta. Kamar yadda Umar dan Khattab ya shagaltu bai samu yayi ba dai saboda abin da ya tunkaro su na yaƙi, hakan nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shagaltu da wannan aikin. Kuma idan har Umar dan Khattab zai shagaltu ya zama ya manta da sallah, to manzo Allah shi ya fi cancanta ya fi kowa shagaltuwa. Me yasa? Shine shugaba da kowa a ƙarƙashin sa yake. Haka ne? Idan kana shugabancin al'umma kuma shugabancin ka na gaskiya ne, ba za ka so a ce wani abu na illa ya same su ba. One. Abu na biyu shine manzo Allah shi ya zo da addinin. Kaga ba zai so a ce an zo yaƙar addinin kuma wani abu ya faru. Duk lokacin da wani abu ya taɓa addinin annabi sai ya fi kowa jin ciwo. Haka ne? To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tashin hankali. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ana wallahi ma sallaituha. Annabi sai ya ce wallahi ni ma ban sallace ta ba. Fa nazalna ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-budhana. Jabir yake cewa sai muka sauka mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan tudun da muke, muka shiga cikin wani kwari da ake sa al-budhan. Wanda asali da su manzo Allah suna kan tudun tarin ƙasa da aka ciro daga ramin ne, to sai suka sauka ƙasa suka ji wani da ake shi budhan. Fatawadda lis-salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai alwala domin yin wannan sallar da aka tunatar da shi bai yi ba. Yayi alwala. Wa tawadda'na laha, mu ma sai muka yi alwala domin yin wannan sallar. Fa sallal asra. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallaci sallar la'asar ba da ma garbati shams. Amma manzo Allah kafin a ce yayi alwala, sahabbai sun yi alwala, an tsaya an yi sahu. Umar kaga ya ce ya manzo Allah saura iris rana ta faɗi ni ma na yi. Kenan Umar ya ba da labari ya ga ya manzo Allah ne a bayan ranar ta faɗi. Kun kula? Yace ya manzo Allah ban tuna ba, saura iris rana ta faɗi na tuna. To kenan ya ga su manzon Allah ne a bayan rana ta faɗi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke alwala, sahabbai suke alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallaci la'asar bayan faduwar rana. Yanzu wannan kaga lokacin da manzo Allah ya ta shi a wajen annabi wannan shine lokacin ta, saboda yana da uzuri daga Allah, uzuri na mantuwa. Thumma salla ba'da al-maghrib, bayan yayi la'asar sannan sai sallaci sallar magriba. Anan akwai ta matsala da malamai suka tattauna kanta ƙarƙashin wannan qadiyar. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallan azhar ba, haka ne? Astaghfirullah, bai sallar la'asar ba. Bai sallar la'asar ba, gashi rana ta faɗi. Faɗuwar rana lokacin magariba ya riga ya shiga. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam in ka kula da siyaƙin magana tsakaninsa da Umar, ma sallaitul asra hatta kadati shamsu an tagru. Ya maza Allah ban sallaci la'asar ba har sai da ya zama saura iris rana ta faɗi. Kenan yayi ta kenan rana ta faɗi. Kaga a lokacin ke ne gaya manzon Allah tsakanin yin sallar Umar da tunatar da manzon Allah babu nisa. Kenan rana ta faɗi, Umar ya tunatar da manzon Allah kenan ba da jimawa ba. Shi yasa manzon Allah da ya sallaci sallar la'asar, da ya yi alwala sai ya fara sallatar la'asar. Da ya fara sallatar la'asar sannan ya sallaci magariba. Mu fahimci wannan Hausar. Kenan akwai tazara mai faɗi na lokacin magariba da har manzon Allah ya auna ya ga har zai samu daman yin magariba, a zai samu daman yin la'asar, astaghfirullah, zai samu daman yin la'asar da sauran lokacin magariba da har zai samu daman ma yin magaribar. To amma sai malamai suka ce a nan idan ka samu kanka a yanayin da an biyo ka bashin wata sallah, da aka biyo ka bashin wata sallah sai kuma ga wata sallah lokacin ta ya shiga. Kamar misali muƙaddara baka yi la'asar ba, kamar yadda ya faru da su annabi, baka yi la'asar ba kuma gashi an yi magariba, lokacin magariba ya ja. Sai ka auna kaga yanzu isha tana shiga 7:55 misali. Kai kuma lokacin da ka tuno cewa baka yi sallar la'asar ba, kaga 7:50 ne ko 7:40 ne, saura minti nawa? 15. Sai ka auna kaga kamun ka ce ka je ka kama ruwa, in kana da buƙatan kama ruwa, ka yi alwala, ka yi sallar la'asar, sannan ka yi magariba, lokacin magariba zai fita isha ta shiga. To yanzu abin da yake kanka shine kar a yi biyan bashi biyu. Mun gane? Sai kar ka yi biyan bashi biyu. Idan ka yi alwala sai ka fara yin sallar magariba.
Mun gane? In ka fara yin sallah, tunda dama ita la'asar ta riga ta zama bashi ai. Ita automatically dama bashi ce ai ba? Lokacin ta ya riga ya fita da faduwar rana, sai ka sallaci magaribar da kake da lokacinta. In ka sallace ta, sai ka biya bashin la'asar ɗinka. A malikiyance suka ce sai ka sake yin magariba, amma magana mafi inganci ne ba sai ka sake ba, saboda Allah bar sai ya ce wa aqimis salata li dhikri. Allah ya ce ku tsaye da sallah a lokacin domin ambato nake, lokacin da kuka samu daman yi, lokacin da kuka tuna. Amma idan ka auna kaga cewa zaka iya kai la'asar raka'a huɗu daidai, ka samu raka'a ɗaya a magariba, ka yi ruku'unta, ka yi sujjadanta guda biyu, ka ɗago, sannan lokacin isha zai shiga, to malamai suka ce a nan ka yi magaribar, ka yi la'asar ɗin. Idan ka yi la'asar ɗin, sai ka zo ka riski raka'a ɗaya a magariba, sai lokacin isha ya shiga. Dan manzo Allah yake cewa man adraka raka'atan qabla an taghruba ash-shamsi faqad adraka al-asra, wa man adraka raka'atan qabla an tatlu'a ash-shamsi faqad adraka as-subha. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya samu raka'a ɗaya complete, cikakkiya, kamun rana ta fito a sallah asubahi, manzo Allah ya ce in dai kayi karatun Fatiha da sura, kayi ruku'i, ka warware, kayi sujada, ka warware, kayi sujada, ka warware, sai rana ta fito, ka ƙarashe sauran a lokacin da rana take kan fitowa. Manzo Allah ya ce ka samu sallah asubahi. Haka ma al'asar, duk wanda ya samu raka'a ɗaya complete rana ta faɗi, to ya samu la'asar. To kaga yanzu a nan kenan abin da tunda har in ka samu raka'a ɗaya ka samu la'asar, to kamata yayi ka yi la'asar sannan sai ka yi magariba. An gane? Kenan ka yi la'asar ɗinka sai ka yi raka'a ɗaya a magariba, lokacin me zai shiga? Isha. To ka samu magariban ma. Tunda ka yi raka'a ɗaya a lokacin magariba kamin isha ta shiga, dama raka'a ɗaya ake so ka samu a lokacin da kuma ka samu, shikenan ka same ta. Amma ka wani haga raka'a ɗayan ba zai samu ba, to kar ka yi. Ka yi sallar da take da lokaci ta yanzu wajibin ka ta yana kanka. Waccan kuma dama kana da uzuri. An gane? Me yasa malamai suka ce za ka iya jinkirta ta? Kana da uzurin da za ka iya ɗan jinkirta ta ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka dawo daga Hunain, wasu malamai suka ce da suka dawo daga Khaibara ne. An samu saɓani kamar da Annawawi ya faɗa cikin sharhin da yawa Sahih Muslim cewa an samu saba hakan nan a Zurqani a cikin sharhin da yawa Muwatta Malik cewa yaƙin da aka dawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaji tilis, sai ya zama yana tafiya akan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bacci yake kwashe shi, sai ya ji jikin shi kakaf ya gaji. Sai manzo Allah ya ce kai mu dan koma gefen hanya. Sai aka bar tsakiyar hanya aka koma gefen hanya. Manzo Allah sai ya ce za mu dan kwanta mu huta, waye zai kula mana da dare yau? Bilal sai ya ce ya manzo Allah ni zan kula da daren. Manzo Allah sai ya ce ka kula mana da shi. Bilal ya zanna yana kula da fitowar alfijir, ba ankara ba, Bilal ma bacci ya kwashe shi. Kawai sai zafin rana ya bigi bayan annabi. Manzo Allah sai ya ji zafin rana ya bige shi ta baya. Zafin rana ya sa manzo Allah ya farka. Wata riwaya Umar dan Khattab ne ya farka sai ya tashi Abubakar. To ba a tashin annabi in yana bacci, ba a tashin shi. Saboda baccin annabawa idanunsu yana bacci, zuciyarsu ba ta bacci, ana kan musu wahayi. Kar ana cikin wahayi sai ka tashe shi. Ba tayan annabin yana bacci, ba tashin su. Umar ya san wannan. Sai yake ta in istirjai, inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illallah, yana takabbara ya tahlili. Maza sai yake daga murya, annabi har sai ya ji. Manzo Allah sai ya buɗe ido ya farka. Da manzo Allah ya buɗe ido ya farka, kaga inda aka ce zafin rana har ya bigi bayan annabi a wata riwaya ya tashi, kenan kaga ai ba lokacin fitowar ta ba ne. Ko? Ai ta dan take, ta dan taka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu bar wannan wajen. Fallatuk hadha alwadi fa inna fi hadha alwadi shaytanun. Manzo Allah ya ce mu bar wannan kwarin saboda a cikin shi akwai shidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tattaki aka bar wajen. Yanzu kaga wannan yake tabbatar maka kenan idan sallah ta riga ta kana da uzurin da yasa baka yi ta ba har lokacin ta fita a shari'a, to an baka dama idan akwai wani uzuri karɓe kuma da zai iya hana ka yin ta a take a shari'a, to an baka daman nan. Ba gane ba ko? Shi yasa na ce a wanda yasa na kawo wannan ƙadiyar, shi yasa in ba ku manta ba ɗazu na ce idan har lokacin magariban ba za ka samu da in ka haka ce za ka biya la'asar, ba za ka samu daman yin raka'a ɗaya a magariba ba, to muka ce ka bar me? Ka bar la'asar kai me?
Kenan sai bayan kai magariba kai me? Kai la'asar ne ko? Kai la'asar. Mun gane sannan? Kun gane karatun ayi. To wannan jinkirin da kai uzuri ne sa kai ai, kuma uzurin karɓaɓɓe ne a shari'a ai, kamar yadda manzo Allah ya bar wancan kwarin, ya yi tattaki ya bar wajen, ya je wani waje, aka kawo masa ruwa, ya yi alwala, sannan ya yi ma raka'atayil fajiri fa, ya gama raka'atayil fajiri, sannan aka yi sahu, aka yi sallan asubahi. Duk ba jinkiri ake ba, amma jinkirin kaga saboda wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a. Yawwa. Ba gane ba? Mun gane ko ka gane? Ba bai gane ba. Ga ka? Ai kai yanzu ka zo ai. Wannan zai ma bayani mun tashi bayan sallar isha. Ba irin ka muke nema ba. Muna neman sabaqal mufarridun ne. Muna neman asabiqun al-awwalun ne. Eh, wannan zai ma bayani in an tashi sallar isha. Sai waye bai gane ba wanda suna nan? Kowa ya gane kadiyan nan? To in aka samu uzuri karɓe a shari'a wadda kana da bashin sallah a kanka saboda uzuri a shari'a, to an baka dama idan akwai wani uzurin kuma a shari'a, kamar na kabar kwarin da kake kwance, har ma malamai suna cewa idan har kana kwance a wannan ɗakin, Uthaymeen ya wannan magana a cikin sharhin da Sahih Muslim, ya ce idan kana kwance a wannan ɗakin sai kama kara sallan asubahi, to idan akwai wani ɗakin da kake da shi a gidanka ɗin, to kar kai sallah asuba a wannan ɗakin. Idan kai alwala sai ka je ɗaya ɗakin, dan a wannan ɗakin ka kwana da shi ɗan. Wannan fa ana magana mutumin da ya saba tashi sallan asuba fa. To, kumin adalci. Na yi gaskiya? To mutumin da dama kullum baya tashi, kaga shi dama kullum da shi da yake kwana yi. Me bambanta shi da wani ɗakin da wace ɗaki? Mutumin da kullum yana tashi sai zama ranar shi ɗan ya sa yayi nauyin bacci, to ya bar wannan ɗakin ya je wani ɗaki. Uthaymeen ya ce idan ba yi da idan ɗakin sa ɗaya ne, ba zai je ɗakin ba, to inda ya kwantan idan zai yi sallah ya matsa gefe. Mun gane? To wallahu a'lam. Wa qad ista'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata ƙwarai da gaske. Ista'a shine ghadiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, yayi fushi li fawati hadhihi sala, saboda ƙwace wanda wannan sallar ta la'asar ta masa, ga har rana ta faɗi, hatta da alal mushrikin, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a alal mushrikin. Idan aka ce da'autu lahu, da'autu alaihi, akwai bambanci a larabci. Wane da'autu laka, na maka addu'a. Wane da'autu alayka, na yi addu'a kanka. In ka ce na yi addu'a kanka, me kyau ko mara kyau? Mara kyau ba? Amma na yi maka addu'a, me kyau ko mara kyau? To a larabci ma haka ne. Da'autu lahu, na masa addu'a mai kyau. Da'autu alaihi, na yi addu'a akan shi, mara kyau ne. To yasa manzo Allah ya ce sai kan ana malik cewa hatta da ala al mushrikin, manzo Allah yayi addu'a akan mushrikai kenan ta addu'a mummuna. Fa fil Bukhari an Ali bin Abi Talib, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ali bin Abi Talib anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala yawmul Khandaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Khandaq yake cewa mala Allahu alaihim buyutahum, Allah ya cika gidajensu a kansu, ya cika gidajensu a kansu, wa quburahum, ya cika kabarurrukansu a kansu da me? Naran, da wuta. Allah ya cika gidajensu da wuta, Allah ya cika kabarurrukansu da wuta. Allah ya cika gidajensu da wuta, Allah ya cika kabarurrukansu da wuta. Kama shagaluna anis salatil wusta, kama yadda suka shagaltar da mu daga sallar tsakiya, irin salatul asr, ya ga sallar asr ce bai bai, hatta ghabati shams, har sai da rana ta faɗi. Wannan na daga cikin hadisan da malamai wadda suka yi saɓani game da wace sallah Allah yake nufin da hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai suka rinjaye da cewa sallar asar ce, irin wannan hadisin da wannan hadisin na ciki. Da ga sallar asar ake magana ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to sun shagaltar da mu, Allah ya cika gidajensu da wuta, Allah ya cika kabarurrukansu da wuta. Malamai suka ce to me ake nufi da Allah ya cika gidajensu da wuta? Dan a lokacin ba a ji gidan wani cikin kafirai ya kama da wuta ko ya yi gobara ko wani abu ba. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Kamar da muka faɗa, Annabi yakan yi addu'a idan Allah ya so ya karɓa, an bai so kuma Allah saboda wata hikima da shi Allah ya sani, Allah sai ya ki karɓan addu'ar Annabin saboda wata hikima da Allah ya sani. Gidansu da wuta, suka ce zai yi wa wuta da ka sani, wuta balbal, shi ake nufin Allah ya cika gidajensu da shi.
Allah zai iya ya sa gidajen duk su kama da gobara ai. Haka ne? Baka taba ganin wuta ta kama babu ba? Babu wuta ta kama a babu ba? Haka kawai kaga babu alaman wuta, babu wuta, waje kama da wuta, baka taba gani ba? Allah ne yake jiho ta. Wa ya taba ganin wutar daji a nan? Wutar daji. Akwai da taba ganin wutar daji? Na'am? Wani ya taba ban wani labari. Yace suna tafiya a hanyar wajen hanyar bagan nan. Ina? Eh, ya ce wani abu da ya bashi mamaki, wallahi ya ce mun da ido na gani malam. Yace wuta ce muka ganta ta taso daga jejin bayan inda babu wutan. Yace babu kowa a wajen, babu mutum, babu dabba, babu ma bishiyoyi da yawa, ciyawa ce iya kallonka. Yace daga inda wuta tashi, kaga daga ga inda wuta tashi. Yace mun taho babu wutar. Mun taho babu wutar. Mun kusa kawai sai muga wuta ta taso. Tana tafiya, ka kuma ciyawa a bushe. Tana tafiya, ya ce ci take. Yace wani abin da zai baka mamaki. Ikon Allah. Yace da ta samu kwalta wutar. Kaga dai ba ta ci kwalta ba yi. Yace wallahi yanda ka san an ɗauka an tsallakar da ita kwalta, wallahi sai ta kawai tana ci a bakin kwalta ta nan, kawai sai magaban ta ƙarshen kwaltar can ya kama da wuta. Nan ciyawa, nan titi, nan ciyawa ba. Yace tana ci a nan, tana ci a nan ba. Kaga ai muna tsammanin ta tsaya. Yace mu ba mu ga tafiyan wuta akan titi ba mu gani ba. Kawai sai muga daga nan wuta ta kama, ta ci gaba da tafiya. Idan Allah ya so nuna wa bawa wata mujiza ko wani abu, to haka Allah yake yi. Sai ga ba wanda zai sa wuta sai ta kama. Gona nawa ta taɓa ƙonewa? Eh fa, yanzu a cikin suratul Haqqatu mal Haqqa, me Allah ya ce? Fagadau ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna, ba suratul Qaf ce? Kalam ne? Kalam ne ko? Wanda suka ce ba za su ba da me ayar? Bal nahnu mahrum qala wa sallam alam taqul la tusabbihun. Ba ita ba. Inda Allah ya magana akan fagado ala hardin qadirin, sadaka akan zakka da za su ba da a gona suka ki bayarwa saboda ba sa su ba talakawa. Ba wanda zai tuna mana ayar cikin suratul Qalam kace ko? Qalam ne fa. Eh, fa asbahu, a ba haka ba ita wace. Alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana ai ko? La ilaha illallah. Fatanadaw musbihin an igdu ala harthikum in kuntum sarimin. Barakallahu fikum. Waye ne faɗan? Eh, fa asbahat kasari fatanadaw musbihin. Kaga suka ce ku je da sassafe, suka yi meeting a tsakaninsu, mu je da sassafe kafin talaka wannan su fito, kusan talaka mahi ne. Kafin ya su fito mu girbe amfanin gona mu kwashe. In suka wasu samu babu komai. Suna fitowa su masu dukiyar masu gonar suna fitowa da safe, kawai suka samu Allah madaukin sarki ya ƙone gonar. Allah ne jeho wutar ta ƙona gonar. Haka Allah yake. Idan Allah ya so sai kaga kogi saman sa Allah ya jeho wuta tana ci akan kogin. Ruwa ne fa, amma sai Allah ya ɗauro wuta akan shi tana ci. To da wannan malamai suka ce idan Allah ya so gidajen nasu Allah zai jeho wuta sai ta ƙona su. Kabarin su kan wannan wani abu ne mai sauƙi, dama wutar jahannama Allah zai koro musu. To wasu malamai suka ce a tunda ba mu ga wutar ba sai mu ce akwai damuwa da Allah zai sa a jikin ɗan adam, ko Allah ya jeho mishi yawan mace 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 ko tashin hankali, sai gidan nasu zaman to kamar wuta ta kama. Yanzu mutumin da gidan shi kullum a tashin hankali ake, a cikin bala'i ake, a cikin rigima ake, ce kai jama'a waye zai taimaka min, gidana fa yana ci da wuta. Haka muke cewa kai gidana fa jama'a ci yake da wuta. Kaga to ta yana hayakin sai ce a'a ai wutar da take ci a gida ta fi wannan mai hayakin da kake faɗa ma. Muna ganewa kuwa? To wasu malamai suka ce wannan irin wannan tawilatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wa fi Musnad Imam Ahmad wa Shafi'i, hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Shafi'i, annahum habasu an salati zuhri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da ake tuna Khandaq bai samu daman yayi sallan azhar ba, wal asri bai samu daman yayi sallan la'asar ba, wal maghrib hakan nan akwai ranan da ma manzo Allah bai ma yi magariba ba, wal isha'a akwai wata rana kuma da manzo Allah isha ne ma bai samu yayi ba, fa sallahunna jami'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sallace su duka biyan bashi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa tariqul jam'i baina hadhihi riwayat, ya ce hanyoyin da za mu bi mu hada riwayoyin da aka ce la'asar ne bai samu ba amma ya sallace ta bayan magariba, Ko kuma bai samu azahar ba da la'asar da magariba da isha. Yace sai mu ce kenan anna waqatil khandaq, yaƙin khandaq, baqiyat ayyaman, ya kwan biyu ana fafatawa kenan, ba kwana ɗaya kai khandaq aka watse ba, an yi wasu 'yan kwanaki kenan. Fa kana hadha fi ba'd al ayyam kenan, wata ranan shine hadisin Umar da ya ce ya manzo Allah, ai saura kirsira rana ta faɗi ma ni na manta ban yi sallar asar ba. Shine wata rana ne kenan manzo Allah ya yi misin ɗin la'asar, mun gane? Wata rana kuma har ma malam Imam An-Nawawi, malam bai kawo bai, yake cewa a ranan da mai yiwuwa tashin hankalin ya tsananta ga su annabi, fitina ta yi fitina, tashin hankali ya tashin hankali, wanda Allah ya cewa balagatul qulubul hanajir wa tuzunna billahi zununa, zukata saboda tsorata sun zo kaman za su fita ta makogoro. A ranan ne manzo Allah bai samu yayi azhar, la'asar, magriba, isha ba ma. Kawai kenan ran da ba sallaci la'asar ba wata rana ce daban, ran da ba sallaci azhar, la'asar, magriba, isha kenan wata rana ce ta ma daban. Wa min huna, malaci daga nan, yu'khadh, za mu fahimci cewa anna muhawalatul ubur min al-mushrikin, ƙoƙarin mushrikai na siga sun tsallaka ramin da aka tona tsakanin garin Madina da inda suke, wal mukafahatil mutawasila, da kuma ƙoƙarin tare attack da suke kawo wa musulmai a jere a jere, min al-musulmi, daga musulmai, damat ayyaman, kina an kwan biyu ana yi. Mushrikai suna ƙoƙarin su tsallako, musulmai suna ƙoƙarin tarewa, musulmai suna kafirai suna ƙoƙarin su tsallako, musulmai suna tarewa. Yace wannan abin kina an kwan biyu ana yi. Illa anal khandaq, malace sai dai duk da kuma wannan ramin, lamma kana ha'ilan bainal jayshayn, ya kasance wani shamaki ne tsakanin sojojin guda biyu, lam yajar bainahuma qitalun, ba a samu yaƙi ya gudana tsakanin mushrikai da kafirai ba, a samu yaƙi ya gudana ba, saboda an samu kariyar wannan ya ramin ya hana yaƙin. Su sun kasa tsallakowa kuma sun kasa binnewa, su kuma musulmai dama ramin shine garkuwarsu. Kaga yanzu sai zama ramin shine shamakin da ya hana su tsallako, mu kuma mu je, ko kuma dama mun riƙe shi a matsayin kariya, yaƙin sai bai faru ba. Qital mubashar, yaƙi na gaba da gaba na haɗa jiki da jiki, aw harbun damiya, malai ce ko kuma yaƙin da za a yi jina-jina, ba irin wani yaƙin ba, yaƙin da za a zub da jini, wannan ya kashe wannan, wannan ya cire wannan hannu, an cire wani kai, jina-jina. Yace ba samu daman irin wannan yaƙin ba. Amma inda an haɗa jiki da jiki, ai zaka samu wani ba hannu, wani ba kafa, wani ba, an gane, wani ido ya fashe, wani kaza, wani gwiwa, wani kafa ta fille, wani cikin shi ya farke, zaka samu an yi jina-jina. To in aka yi yaƙi gaba da gaba ne, amma da yake ba a samu dama an haɗa jiki da jiki ba, sai babu wannan jina-jina. Bal iktasaru alal muramat, malai ce sai dai kawai abin da kowa yake yi shine wurgi, jifa, wal munadala, da kuma harbi da kibiya. Za ka ɗauki duwatsu, wurgi wannan, wanda wurgi wannan, sai kuma a auna kibiya a harbe ka da shi. Wa fi hadhihi al muramat, malai ce a wannan harbe beniyan ne qutila rijalun min al mushrikin jayshayn, kowane ɓangare an kashe wasu mutane. Shi yaƙi haka yake yi in dai za a yi. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tatamannu liqa adu. Annabi ya ce in kuna zaune lafiya ko musulmai, wallahi kar ku tsokano yaƙi, kar ku yadda a tsokano yaƙi. In kuna zaune lafiya, kuna sallah, kuna azumi, ana kiran sallah, wallahi a zauna lafiya, yaƙi bala'i ne. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa adu. Amma idan Allah ya kaddaro yaƙin ya taso, manzo Allah ya so idan kun haɗu a doge. Amma yaƙi sa manzo Allah ya ce Allah ya tsine wadda ana zaune lafiya ya tare yaƙi, saboda ko da ya sai an yi kisa ai. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, kowa fa sai ya ji jiki fa, kowa sai an mai barna a gefensa. Za a kashe musulmai, jinin musulmi ƙwaya ɗaya billahi azim ya fi jinin arne dubu. Allah mai wa Allah sallah, yayi wa annabi salati, yayi wa Allah tasbihi, ya kalli gabar, yayi wa Allah ibada, ya fi kafirai dubu da ba sa Allah ibada. To kashe wannan mutum guda ɗaya musulunci baya son sa, saboda yau idan ka mutu an hana mai ci, an hana wani mai wa Allah tasbihi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari na annabi sallallahu alaihi wasallam qatl difda'i, annabi yayi hani ya kashe kwaɗi. Ibn Hajar yake cewa dalili shine babu dabba da take tasbihi da ƙarfinta iya ƙarfinta kowa yana ji sai kwaɗo. Ko jaki bai kai ta ihu ba. Idan aka yi ruwa mai yawa, eh fa ko jaki ya bai kai shi ihu ba.
Eh fa, shi sai ya gama shi ɗaya yake kuka ƙwarai da gaske. Idan yanzu aka yi ruwa mai yawa, kwaɗo ya fito a nan, to mutanen Allah nan su wasa ba su yi bacci ba. Zai ta yi wannan abin, tasbihi yake yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kowane abu da ku sani, abin da yake tasbihi ne. Wani malami ya ce ka kadangare in yayi gure gudu sai gina haka, la ilaha illallah, tasbihi yake. Kowane abu tasbihi yake Allah. Fankan nan tana juyawa, subhanallah walhamdulillah. Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba ma ji ne kawai. Zaman mun nan, duk wani abu da ka sani a jikin mu yana tasbihi. Agogonka, zobanka, wayar handset ɗinka, komai ka riga an sarrafa shi, halittar Allah ne, asalin sa na Allah ne, to tasbihi yake yi. Har ma malamai suke cewa tasrifatil adami, aikace aikacen dan adam yake akan wani abu da Allah ya samar da sinadarin halittarsa, bai hana abin yi Allah tasbihi. Da haka Allah ya ce komai, to komai tasbihin yake yi. Sai dai Allah ya ce ba ma ji ne kawai, ba ma ji mu din. In Allah ya so kuma ya ga dama, ai sai Allah ya ba mu dama mu ji ko? To shi yasa malaka cewa a kowane gefe an kashe mutane, ya udduna al asabi, amma sai dai kisan ba yawa, zaka ƙirga su da yatsu ma. Duk abin da zaka ƙirga shi da yatsa, da za a ce da yatsu zaka ƙirga shi, ƙolowan irgin yatsa nawa yake bayarwa? Na 100? Irgen yatsu ƙoluwa nawa yake bayarwa? Sha nawa? Barakallahu fika baba. Da kace 20. Ah, al-asabe ya sabu. Eh, sha nawa? To kenan kisan ba zai wuce ka irga 15 kai 15 ba. Duk abin da ya wuce 15, to yatsunka ba zai irga ba. Yanzu ka tafi kai haka, ka je ka dawo, ba ka 15 ba? Na 16 ina ka taba? Ko mun gane wasan nan? To shi in baka ji Balarabe ya faɗa maka wannan, to kisan baya yawa, dan kaɗan ne, kaɗan ne kisan. Sitatun minal muslimin, shida a cikin musulmai. Wa asharatu minal mushrikin, 10 a cikin mushrikai. Nawa ka haɗa? 16. Kaga daga 15 ɗin lissafin da ya ƙaru akai kaɗan ne kenan, bai wuce rigin yatsu ba. Bainama kana qatlu wa me na kuke ce? Qatlu wahidin aw ithnain minhum bisayf. Okay, qutila wahid minhum, qutila wahid aw ithnain minhum bisayf. Duk da a cikin su malici akwai mutum ɗaya, shine Amru bin Abdulwuddin. Shi Aliyu ya kashi da me? Da takwabi. Yace akwai mutum ɗaya ne ko biyu da ba za a rasa ba wanda an kashi da takwabi, kamar shi wancan arnan da ya tsallako Aliyu tare shi ya kashe shi, ko kuma wani haka dai ba za a rasa ba kisa da takwabi, amma dai duk yawanci kisan tsakanin jifa ne, kanka ya fashe. Yanzu ka duba tun da gani jifa yana kisa. Lokacin da Falasɗin ke faɗa da Isra'ila, mutanen Filistin ai ba su da makami. Ya faɗan farkon, ba ku manta ba, na da na farkon nan ai ba makami ai. Yawanci abin da suke kafin Hamas ta taso, ai zaka samu da duwatsu suke harbi. Amma da wannan duwatsun kuma sai Allah yake ba su nasara akan Yahudawa. Sai ga an ce wani soja an fasa mai kai, daga nan ya mutu, wani an fasa masa ido, wani an bige shi kan shi ya rode ya mutu. Mun gane wasan nan? Shi yasa manzon Allah ya hana mu jifa da ɗan tsakuwa. Annabi ya hana. Kuna zuwan da mutane, kada ka sa tsakuwa akan ɗan yatsanka kana bal bal bal. Annabi ya ce ba ta kashe kafiri, ba ta koran abokin gaba, walakinnaha tafqa'ul ayn. Amma annabi ya ce za ta yi baran da za ta fasa ido. Tsakuwa da kake ganin nan, idan tsakuwa za ta fasa ido, sai ka buga mutum dutse a ka, me kake tsammanin zai same shi? Zai iya mutuwa ai. To shi sa irin wannan aka samu dan kun kisa. Wa fi hadhihi muramat, malice a wannan harbe beniyan, rumiya Sa'ad bin Mu'az, sahabin annabi suna Sa'ad bin Mu'az, aka harbe shi bi sahamin, da wani kibiya, fa qudi'a minhu al-ukhal. Idan ka daga hannunka nan, akwai ta babbar jijiya wanda idan za a mutum dialysis ta nan ake yi, capital vein ba? To sai kibiyar da aka harbo sai ta same, sai ta fasa wannan jijiyar, ta fasa wannan jijiyar. Ramahu rajul min Quraish yuqalu lahu Habban bin al-Ariqa. Wani mutum ne arni cikin Quraishawa ya harbe shi, sunan shi Habban bin al-Ariqa. Fada'a Sa'ad. Sa'adu attake sai daga hannu, saboda ya san zai excess bleeding ai, zai zubar da jini sosai. Kaga babbar jijiya ce ai, ke yasa ma ake ɗaukan jini ta nan ba? In ka taɓa ba da jini, ko akwai wanda taɓa ba da jini ana yi, za ga tana ake ɗaukan jini ba, kuma tana ake dialysis, tana saboda tana babbar jijiya ce. Sai daga ne ce Allahumma, ya ce ya Allah, innaka ta'lam, Allah kai ka sani, Annahu laysa ahadin ahabba ilayya an ujahiduhum fika min qaumin kadhabu rasulaka wa akhrajuhu. Babu wasu mutanen da nake ƙauna, nake so na ga ina yaƙar su sama da mutanen da suka ƙaryata annabinka. Bayan sun ƙaryata annabinka ya Allah, kuma suka fitar da annabinka daga garin da yake rayuwa, garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fita a garin Makka, manzo Allah ya juya yake cewa innaki la habbu ardullahi ilayya laula anna qaumaki qad akhrajuni. Ya garin Makka, ke ce ƙasa, ke ce gari mafi soyuwa a cikin zuciyata a duk garuruwan da Allah ya halitta. Ba dan mutanen ki sun fidda ni ba, wallahi da ba zan fita ba. Amma manzo Allah ya zai yi? Tsira da rayuwa ya zama dole. Tsira da rai ya zama dole. Guda an cire masa kai, ya ce rai dai, rai dai yana da daɗi mana efa. To kaga Sa'ad yake cewa ya Allah, babu mutanen da nake so in yaƙa sama da wanda suka kori annabinka, suka fidda shi a garinka ya Allah, gari mafi tsada, mafi daraja, garin da aka fara gina gida da sunan ibada, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Nan ne gari mafi tsafta, mafi tsada a duk duniya. Sannan Allahumma inni azunnu annaka qad wada'ta al-harb baina wa bainahum. Ya Allah, ni dai a tsammani na ina ganin cewa ya Allah kaman ka tsayar da yaƙi tsakaninmu da kafirai, haka muke gani. Fa in kana baqiya min harbi Quraish shay'an, ya Allah, amma idan har akwai wani guntun yaƙi da zai rage tsakaninmu da su baka tsayar ba, fa abqini, Allah ka mun tsawon rai, Allah ka jinkirta min rayuwata, lahum, domin su ya Allah, ba dan in ci daɗi ba, ba dan ƙara haihuwa ba, ba dan ƙara aure ba, Allah dan su. Hatta ujahiduhum fika, ya Allah, har sai na je na yaƙe su dan kai. Wa in kunta wadatal harbu, Allah idan kuma ka san cewa yaƙi tsakaninmu da su daga wannan ya ƙare, ba za ma a sake ba, fafjurha, Allah ka sa ta yi ta tsintar da jini, ta ta zubar da jini, ta yi ta kwararar da jini, waj'al mautati fiha, Allah ka sanya mutuwa ta a jikin wannan ciwon, saboda a filin yaƙi a kashe shi yayi shahada. Wa qala fi akhir du'aihi, ƙarshen addu'arsa sai ya ce wala tumitni, ya Allah kada ka ɗauki rayuwata, kada ka kashe ni, hatta tuqirra aini min Bani Quraiza, Allah har sai ka kai ni filin Banu Quraiza, Yahudawan Banu Quraiza, ya Allah in ganni cil da cil, gani ga su, zan musu hukunci ya Allah. Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Mu'az, lokacin da aka za mu zo mu ji lokacin da aka gamo yaƙin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ta zubar da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka dan masa dan rumfa haka a masallacin Annabi, cikin masallaci. Wata riwaya kuma gidan wata mata ne kusa da masallaci. Matar likita ce, likita ce tana kula da majinyata. Sai manzo Allah ya sa ta dinga kula da shi, tana kula da shi, jikin da hannun har ya kame, ya ma daina zubar da jinin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Banu Quraiza. Bayan Allah madaukin sarki ya tarwatsa wayannan kafiran, Annabi sai ya je shi Banu Quraiza. Da yake Banu Quraiza sun haɗa kai da kafiran garin Makka, manzo Allah da ya je ya kewaye garin gaba ɗaya, da manzo Allah ya taho sai suka ganuwar garin, sai suka rufe ƙofar gaba ɗaya, ba inda za a shiga. Annabi ya ce to mu zauna mu da ku a ga wanda zai mutu, ai yunwa ta kashe ku. Suka zauna kwana ɗaya, suka ga manzo Allah ya ki tafiya. Suka ce kai, idan ba mu fita hanya ba da Muhammadu fa yunwa za ta kashe mu. Da kan suka buɗe ƙofa, Annabi ya shigo garin. Annabi ya ce kowa da kowa a tara shi. Aka tara mutanen garin gaba ɗayansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wanda ya kamata ya hukunci da akan ku shine Sa'ad ibn Mu'az. Dan shi Annabi ya turo lokacin da za a yi yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Annabi da su Banu Quraiza. Ya zo ya zauna da su, aka yi tattauna, suka yadda aka yi yarjejeniyar ba yaƙi ba kaza. Amma fa waɗannan tsinannun mutanen da suka ga Ahzab, rundunar sojojin garin Makka sun taho, wai sai suka buɗu baki suka ce tsakaninsu da manzo Allah babu wani alƙawari. Sa'ad ya ce a'a, ni na zo na same ku mu zauna mu yi yarjejeniya, yau ku ce babu. Suka ce su ba su sani ba, ba a yi da su ba. Abin zai mar ciwo ko ba zai mar ciwo ba? Sai ya ce ya Allah ka jinkirta mun har sai ran da za a je Banu Quraiza, Allah in ji in yi hukunci a kansu, saboda magana ta suka ƙaryata, yanzu sun maida ni maƙaryaci ai. Ni na san mun yi, amma so sun bankara magana sun ce ba mu yi ba. Kai ka kiyaye mutumin da baya tsoron Allah fa, mu'amala da shi, harka da shi akwai wahala. Allah ko musulmi ne ba, idan baya tsoron Allah harka da shi haka ne Malam Usman. Na rantse da Allah, Idan Allah ya haɗa ka harka da mutumin da baya tsoron Allah, ko da musulmi, zai baka wahala. Ba za ka gane wannan ba sai an zo kesin aure. Miji baya tsoron Allah, mata ba ta tsoron Allah. Allah ko an zo ana rigima, ka samu wannan da wannan sun yi faɗa, wannan baya tsoron Allah, wannan baya tsoron Allah. Kun gane? Idan wannan ya shato ƙarya ya kwara wa wannan, wannan ma sai ya shato ƙarya sai ya kwara wa wannan. Na baku labarin wasu ma'aurata guda biyu. Mijinta professor, matar ta ma professor. Professors nawa? Two professors. Ya zo gida da daddare suna hira, ya same ta ya kwara mata ƙarya, ta yi shiru tana jin sa. Ta bari ya gama, ita ma sai ta samu waje ta gyara zama, ita ma ta kwara mai. Sai ce, kai wance, wannan abin da kika faɗa min wallahi ƙarya ne. Ta ce, kai ɗin wanda ka gaya min gaskiya ne? Yanzu kowa me yayi? Ƙarya. Da bakinta take gaya min, tace daga ran da ya zo mata irin wannan, ita abin da yasa ba ta ganin darajarsa, dare na shi ta yi. Tace wallahi malam, daga ran da wallahi yake min ƙarya, wallahi na ji kawai ni raina ba zai iya zama da shi ba. Wallahi kaga wannan maganar ana ganin ta kaman wasa, wallahi yanzu auren ya mutu. Har na rantse da Allah auren yanzu ya mutu. Tace ni ba zan iya biya saboda ni in ya zo gida kawai ƙarya zai dinga mun. Shi yasa ni bana so mu hira, saboda in muka zauna kawai na san kai ya sa kin ga bakin hanya wani abu da aka yi aka yi kaza, kuma ƙarya ne fa. Shi yasa ita ba ta yadda su yi hira, wasu yake jin haushi ba ta zama su yi hira. Me ya jawo? Ƙarya. To yasa mu'amala da wanda baya tsoron Allah zai matuƙar baka wahala. Zai matuƙar baka wahala. Amma idan har zan ji tsoron Allah, kai ma zaka ji tsoron Allah. Wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi aufu. Ni zan daure in faɗi gaskiya, kai zaka daure ka faɗi gaskiya, to sai ga Allah ya kawo sauƙi. Allah ya sa albarka. To Sa'ad ibn Mu'az da manzo Allah ya je kewaye garin, sai ya ce to ni ba zan yi hukunci akan ku ba, a ji a ɗauko Sa'adu, yana can asibiti a kwance. Aka je aka ɗauko shi, ya zo hannunsa haka, hannun ya tsaya. Sai ya ce manzo Allah ya ce yanzu wayannan mutanen sai abin da ka yanke a kansu. Sa'ad ibn Mu'az ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya karɓi addu'a ta ya jinkirta min har yau gani ga ku. Kun tuna wani alƙawari da muka yi da ku a baya? Suka ce mun tuna. Wani iri? Cewa na mun yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninmu da manzo Allah, wa ya zo? Kai ne. Daga ƙarshe me ya faru? Da aka zo da kafiran garin Makka suka me kuka ce? Mun ce ba a yi ba. Kun ƙaryata ni? Eh. To shikenan magana ya ƙare. Sai ya ce ya manzo Allah, ni shawara ta a nan shine duk wani yaro a duba shi wadda babu gashi a gabansa a ware shi gefe, duk mata a ware su gefe, mu tafi da su a matsayin bayi ya annabi. Duk namijin da ya fidda gashi a gabansa ya manzo Allah a kashe su kawai saboda sun balaga. Manzo Allah ya ce ka yi hukuncin da Allah yana saman bakwai shi yayi hukuncinsa. Abin da Allah ya hukunta a saman bakwai kai ma shi ka hukunta. Yana gama wannan maganar, manzo Allah ya ce to a fara warewa. A wajen ciwon sa yadda ka san an fame kawai sai balle da jini, yana ballewa da jini kafin a je garin Madina har ya mutu. Allah ya karɓa addu'arsa, Allah bai karɓa ba? Ya karɓa addu'arsa. Sa'ad ibn Mu'az shine ma wadda al'arshi girgiza ko saboda mutuwarsa ko ya an ɗauke shi an kai shi an tafi da shi garin Makka, garin Madina, afwan, garin Madina, an karasa da shi yana ɗakin ana ƙoƙarin a tare jinin kada ya ci gaba da zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida sai ya ce malaika Jibril yanzu yanzu ya zo min. Annabi yana cikin gida, an gama annabi ya dawo gida. Shi an bar shi ciwo ya balle da jini, amma annabi ya ce a dawo da shi masallaci. Manzo Allah ya ce yanzu nan malaika Jibril ya zo min, ya gaya min cewa a cikin sahabbaina akwai wani wanda ya mutu, al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa. Martaban mutum, martaba in ji mutuwa, al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarka, ai ba wanda ya ce maka dan wuta ne, ko ba gaskiya ba ne? Yanzu kai suka ga mutum al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa, darajarsa da mutuncinsa da kimarsa da darajarsa a wajen Allah, har al'arshin Allah ya girgiza. Mala'ika Jibril taso daga saman bakwai ya zo ya gaya annabi cewa cikin sabban ka akwai wani bawan Allah mai daraja mai kima mai martaba ya mutu, mutuwarsa ta sa al'arshin Allah ya girgiza. Kai suka ce mar dan wuta? In ka ce masa dan wuta, kai ne dan wuta yi. Ko ba gane karatun ba? Idan wannan bai kamata kalle shi ka dan wuta ba ai. In ka ce masa dan wuta, ai kai dan wutan ai.
Dan ba yana da daraja ba, Allah ba zai ba shi irin wannan alfarmar ba. Allah ka dan san mana, Allah ka dan gutsira mana. Eh fa, ba al'arshi ba ma, kai in ka mutu kai sa'a ko gadon matarka Allah ya jijjiga. Allah ana zaune kowa yana ƙasa a gado na ta jijjiga. Allah sarki, wani da ya mutu gado haka kawai yake ta jijjiga. Ba karama ba ne? Sai mu ce Allah yadda kai ma ka samu karama. To amma al'arshin Allah fa ya girgiza fa. Allah ka san mana. To shine abin da yake faɗa, yake cewa wala tumitni, ya ce Allah kada ka kashe ni hatta tuqirra aini min Bani Quraiza. Allah har sai ka hada ni cil da cil da Bani Quraizawa. Wa bainama kana almuslimun yuwajihuna hadhihi shada'id, malai a lokacin da musulmai suke fuskantar wannan tsanani daga kafiran garin Makka, ala jihatil ma'araka, a ciki a farfajiyan filin yaƙi, kanat afa'iyad dissi wat ta'amur tataqallabu fi juhuriha. A lokaci guda kuma aikace aikacen makirci da ƙulle-ƙulle na munafurci tana ta faruwa kuma a cikin garin Madina. Munafiki kenan ai. Eh fa ya kai turidu isali sam, wannan munafurcin da ake ta ƙulla a cikin garin Madina, ana so a sadar, ana so a cusa guba dakil ajsadihim, jikin musulmai. Kai ka fita yaƙi, ashe wani gida na mabarna. An gane? In talaka kabirun mujrimai Bani Nadir, manya-manyan criminals ɗin Banu Nadir sun fita. Hayy ibn Akhtab, mai suna Hayy ibn Akhtab, babban arnan su, ila diyar Banu Quraiza, ya tafi gidan mutanen Banu Quraiza. Kun ga inda Sa'ad ya ce shi yasa ya ce Allah ya kawo shi ai. Ya je Banu Quraiza, fa ataka bin Asad Usad Asad al-Qurazi, ya zo samu shugaban Banu Quraiza kenan. Shi dan Banu Nadir ne, ba Yahudi ne shi ma ai. Banu Quraiza Yahudawa ne. Yanzu dan Banu Nadir ya taso ya zo ya samu dan Banu Quraiza. Bari ku ji yanda suka rubuta alƙawarin Allah din yanzu. Sayyidu Bani Quraiza shine shugaban Banu Quraizawa, wa sahibu aqdihim wa ahdihim, da shi da Sa'adu suka zauna suka kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi, babu yaƙi. Idan an kawo Annabi yaƙi za su shiga sai Annabi, idan an kawo musu yaƙi Annabi zai shiga ya taya su. Wa kana qad aqada Rasulullahi ala an yansuruhu, sun yi yarjejeniya na kulla zaman lafiya tsakaninsu da manzon Allah cewa za su taimake shi idza asabatu harbun, idan yaƙi ya zo wa Annabi. To ga kafirai sun zo, ya kamata shiga cikin suwaye? Cikin sa Annabi ai. Shikenan, bar ku ji labarin. Kama taqaddama, fa daraba alaihi hayy albab. Hayy ibn al-Akhdab sai zo ya dinga bugawa Ka'ab, shugaban Banu Quraiza, ƙofa. Fa aglaqahu Ka'ab dunahu, Ka'ab sai ya ce ba zai buɗe ba. Fa ma zala yukallimu hatta fataha lahu babu, yana ta masa magiya, yana cewa baka san me ya kawo ni ba, ka buɗe mana, ni fa ba Yahudi dan uwanka, ni kaza ni kaza, yana ta masa magiya, yana tarrashin sa. Da ya ƙarshe da ya ga ya sa naci, sai ya buɗe masa ƙofa. Fa qala Hayy ibn Akhdab sai yake cewa inni qad ji'tuka ya Ka'ab, ya ce ya kai Ka'ab ibn Asad, na zo maka ne bi izzi dahari, da wani abin da idan har ka karɓe shi to za ka samu daraja iya ƙarshen rayuwarka. Wa bi bahari tsamin, bi bahari tsamin, kuma sannan na zo maka da wani abu, teku mai yalwa, kenan za ka samu wadata da arziki ɗaukar da ba za ta yanke ba. Jituka bi Quraishin, na zo maka da Quraishawan garin Makka, alaqa datiha wa sadatiha, da shugabanninsu da jagororinsu. Hatta anzaltuhum, ni na ji na nemo na gayyato su ai su zo su yaƙi Muhammadu ai. Da na zo sai na saukar da su bi majul asyan min Ruma, a inda tekuna guda biyu suka haɗu a wajen da ake ce masa Ruma. Wa bi Ghatfan, ya ce na ji na gayyato Banu Ghatfan. Kusan shi wannan yaƙin ya haɗa, yayi wannan yawon ai haɗa arna, ya haɗa mushrikan garin Makka ai. Shi wannan yawon ya ce na ji na gayyato ga Banu Ghatfan ma ai, alaqa datiha, da jagororinsu, wa sadatiha, da shugabanninsu, hatta anzaltuhum bi dhanbi naqma, su ma na zo na ajiye suna ba su masauki a dhanbi naqma ila janibi Uhud, su kuma a gefen Uhud. Qad ahaduni, sun mun alƙawari, wa aqaduni, sun mun yarjejeniya da su, ala alla yabrahu hatta nasta'sila Muhammad wa ma'ahu, cewa ba za su koma garin Makka ba. In kaga sun koma to ya zama an yi kurmus da Muhammad da sahabbansa ne. Kurmus, ba su ba labarin su. Fa qala lahu Ka'ab, Ka'ab ibn Asad sai yake ce masa ji'itani wallahi, ya ce wallahi na san ka zo min ne bi dhullin, da wani abin da idan na karɓe shi na karɓi kaskanci. Ya mun yi yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kulle a amana na babu yaƙi tsakaninmu, kai kuma yanzu ka zo min da wani bayani.
Ni in na karɓi wannan abin, gaskiya na kaskantar da kaina. Sannan bizillid dahr, in kuma na kaskanta yanzu, to har abada kaskanci ya same ni. Sannan wa bi jihamin qarhara qama'an, kuma kana zuwa kana so ka ja hankali na ne da wani hadirin da ya riga ya zubar da ruwansa. Hadiri ne ya riga zubar da ruwansa. Fa huwa yur'idu wa yubrik, babu abin da yake illa rugugi kawai da walƙiya. Yanzu da aka gama ruwa, hadiri ya taso baki irin da gabas ya zuba ruwa, in an gama ruwan me yake biyo baya? Tsawa ne kawai da walƙiya. Ai babu ruwan, ya riga ya ƙare. Yace to ni yanzu abin da kake so ka nuna min shine kana so in zubar da abin da yake shine kwanciyar hankali na, kama gaibu ko? Yanzu wannan hadirin zai yi ruwa ko ba zai yi ruwa ba? Hadirin da ya riga ya zubar da ruwan sai yake walƙiya yake cida, zai yi ruwa ko ba zai yi ruwa ba? Ba zai yi ruwa ba. Yace to so kake yanzu mushrikan garin Makka su zo su yi yaƙi da Muhammadu, in suka yi yaƙi, idan annabi ya nasara suka koma garin su, ni a bar ni da Muhammadu ya kashe ni ko? Ƙarya kake, ina da wayo ai, munafiki. Kun gano dabarar? Yace na gane kana so ka ce in yadda da gajimaren da ba zai zubar da ruwa, shine mutanen garin Makka. Ai ba lai nasara akan annabi bai. Yace wai hak, ya ce kai ba Yahudi ne fa, ni ba Yahudi ne fa, kai canka ya hai. Fada'ani wa ma ana alayhi, ka ƙyale da alƙawarin da ke tsakanina da Muhammadu, bar da shi. Fa inni lam ara min Muhammad illa sidqan wa wafa'an. Yace wallahi tunda muka yi alƙawari da manzon Allah babu yaƙi tsakaninmu, babu cin amana, wallahi babu abin da na gani ni dai kam wallahi sai gaskiyar Muhammadu, kuma sai cika alƙawarinsa. Tunda bai warware ba, ni bai kamata in warware masa ba. Falam yazal hay bi Ka'ab yaftiluhu, Ka'ab bai gushe ba yana ta karfafarsa fi zarwati wal gharib, yana ta yaudararsa, yana ta jan hankalinsa, yana ta nuna masa abubuwa kala kala, hatta samaha lahu ala ana atahu ahadan min Allah wa mithaqan. Yace kai ni fa bazan yadda in baka Banu Quraiza kun bari Quraizawa mu shiga wannan yaƙin ba, bazan yadda ba fa. Sai shi wancan munafikin Akhtab sai yake ce masa to ni ba alƙawari kai da Muhammadu ba? Eh, to ni ma mu yi inda alƙawari, ni ma mu yi alƙawari mai ƙarfi ni da kai cewa la in raja'at Quraish wa Ghatfana, idan Quraishawa da Banu Ghatfan da naje na gayyato su su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in har muƙaddara ma misali muƙaddara wadda ba zai yi ba a tunanin arni, idan Annabi ya nasara a kansu suka koma garin Makka, suka koma can jazirar su Banu Ghatfan, yanzu ya zama a garin Madina sai daga Annabi sai waye? Sai su Banu Quraiza ba? Kana tsoron a shiga garinku nan yankinku inda kuka kewaye kuke yanzu da mutanenka, za mu zo mu zauna tare da ku hatta yusibani ma asabaka. Idan manzo Allah zai kawo muku yaƙi, to mu da ku ya kashe mu duka. Ba ku gane ba ko? Ai kana nufin kar a zuwa yaƙe ku ne ba? To mu za mu bar gidajenmu, za mu zo mu zauna a gidajenku. Idan har kariya ne za mu ba ku kariya. Idan annabi zai kashe ku to zai haɗa mu da mu da ku ne kashe mu duka. Faruwa yi. Kai jika jika tsokano shi, in ka tsokano shi ina nan ba na yi ba, zai ba ka kariya ba? To irin haka ne ya ce in ka muna nan mu za mu ba ka kariya. Shikenan shi da ya ji wannan labarin fa naqada Ka'ab bin Asad ahadahu, shugaban Banu Quraiza, sai ya warware alƙawarin da suka yi da annabi. Kaga inda matsalar ta same shi kenan, nan ne matsalar sa shi da yaudarar shi wancan arnan Huyay ibn Akhtab, shi yaudare shi. Wa bari'a mimma kana bayna wa bayna rasul wa bainal muslimin, ya ce babu wani alƙawari, babu wani yarjejeniya, babu wani magana, babu wani terms and conditions tsakanin shi da musulmai, babu, ba a yi komai ba. Kaga matsalar rashin tsoron Allah ba? Ai ko shi arne ne ya san alƙawari ai. Haka ne? Wani ya je zan yamuri zai ci bashi, sai ce ni na maka alƙawari, me yarjejeniya, zan kama kuɗin insha Allah. Ya ce a to yanzu ne ba zan baka ba ma. Zan yamurin ya ce a no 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 no, ai yanzu ne ma inda ka yi shiru ka ce yadda ka karɓa za ka kawo min da zan baka insha Allah. Wannan an fada min dewa. In musulmi ya ce insha Allah to ba zai yi ba ne. In kuma dai sai ce to ai na ce maka insha Allah, to Allah ne bai so ba. Kaga wata kalma muka riga a matsayin har wai arni ya gane kalmar cuta ce a wajen mu.
Mu ko musulmai kalma ce mai daraja, wala taqulu li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kuma ko rantsuwa kai, in ka sa insha Allah a ciki shikenan, babu kafara. Sai na ce wallahi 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 sai na mare ka insha Allah. Sai aka ce a dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Sai ce shikenan, na haƙura. Yanzu na yi me? Rantsuwa ba? Inda ban saka insha Allah ba, to sai na azumi nawa? To amma yanzu insha Allah ta warware. Shi yasa manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya rantsuwa sai ya yi insha Allah a cikin, annabi ya idan bai yi ba ma to insha Allah babu kafara a kansa. To sai malamai suka ci saɓani cewa insha Allah yaushe ne iya limit ɗinta, yaushe ne lokacin ta? Kace wallahi sai na yi kaza, sai ka manta baka ce insha Allah ba, yaushe limit ɗinta? Wasu malamai, magana mafi inganci da Dr. Ahmad Al-Kabir ya rinjara cikin Fatawa Mu'asira, ya ce kwana 3 ne. Daga ran da kai alƙawarin yau, kace wallahi tallahi wallahi tallahi, kace matarka wallahi tallahi sai na zani, sai na baki kashi, sai ta gudu, ta janci za a bata kashi, kuma da mata san halinka, in ga za ki durna mai baki biyu kuke ɗauka ce kinin down, ta san halinka. To da ta gudu aka yi kwana ɗaya, sai ka tuno ashe kai rantsuwa. Idan baka so kai ka fara tsakanin kwana ɗaya, biyu, uku, malamai suka ce in ka ce insha Allah shikenan. Mun gane? Insha Allah. Allah yana son mu fa. Ko Allah baya son mu ne? To shine yake cewa wadaka da ma'al mushrikin, shi shugaban Banu Quraiza sai ya shiga tawagan mushrikai fil muharabati diddal muslimin, domin yaƙan musulmai kamar yadda aka to za a yaƙi musulmai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.